Jiya nake aran gama da wani bidiyo na wani matashin malami. Wallahi jama'a, ban san malamin addini ba ne. Tsammani na kawai wani yaron dan siyasa ne. Dan mun taba zuwa ni wani taro a Kaduna, na gan shi ya zo taron, to ban san shi ma ya zo a matsayin malami ba ne. Na ɗauka ya zo a matsayin yaron ɗan siyasa ne. Ashe malami ne. Kawai sai jiya na gan shi a media ya ɗana kyamara. Yana wai yana wa'azi. Amma abun takaici, abun kunya shine jama'a, yanda ya cika zancen nashi duka da ƙarya da ha'inci da cin amana da shaidan zir. Wallahi shi ke zancen, amma ni ke ji mishi kunya. Ya ɗauko magana kamar magana ta saboda Allah, cewa an wayi gari yanzu daga cikin abin da ke faruwa a ƙasa mara daɗi shine ana samun malamai na ƙasa, matasan malamai suna raina manyan malamai. Abin da ya ɗauko usulubin zancen kenan. Kaga wannan ai duk mai nutsuwa mai hankali zai so ya ji magana ko? A ce ƙananan matasan malamai yanzu an samu kai a wani zamani suna raina manyan malamai. Duk mai son shiriya in ya ji wannan title ɗin zai tsaya ya saurare shi. Sai ce bari ji me zai faɗa. Sai ya ɗauko ƙadiyyan Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Kowa duk mai bibiyan media har da gidajen rediyo da talabijin an tattauna akan wannan matsalar. Na zuwan shi Iran da yayi, ƙasan 'yan Shi'a, da ya dawo Najeriya ya zo ya fara ba da bayani game da abubuwan da zuwan shi Iran ɗin ya haifar. Sai malamai suka ɗauki magana aka yi ca a media cewa ba daidai ba ne. Abinda shi wannan jahilin bai sani ba shine duk wanda ke magana kan ƙadiyyar Dr. Ahmad Gumi ba yana magana akan dan me ya je Iran ba ne. Ba Iran ba ya je Isra'ila, ba Isra'ila ba ya je Faransa, ba Faransa ba ya je America, kai ba America ba in ya ga dama ya je gidan shedan ma. In dai akan maslaha ce ta addini, wallahi in ya je babu laifi. Ba ana magana kan zuwan shi Iran ba ne, a'a. Ana magana akan abin da yake faɗa ne bayan ya dawo daga Iran. Maganan kenan, da ya dawo daga Iran me yake cewa? Ya zo yana ta sumbatu, wanda sumbatun da yake yi a babi na adalci suna komawa kan cin mutunci ga Ahlus sunnan duniya na da da na yanzu. Sannan na biyu suna komawa suka ga almajiran Annabi Muhammad, su ne sahabban Annabi. Sannan na uku ya kuma jingina rashin ladabi da mutunta ilimi da garin Annabi Muhammad, shine Makka da Madina. Don Allah wannan maganan ya dace a yi shiru a kansu? Na gaya ma al'umma sanda muke karatu min haji da asuba a nan makon da ya gabata, na ce duk wanda yake jin an faɗi wani kalma mai kaushi akan wanda shi kuma ya faɗi irin wannan kalma akan sahabban Annabi, to kafin ka kalli girman wannan mutumin, ka ɗauko sahabban Annabi ka ɗora su a ma'auni, da shi wannan mutumin da sahabban Annabi suwa suka fi daraja. Idan shi mai zagin sahabban Annabi zai iya buɗe baki ya zagi sahabban Annabi baka ji an yi komai ba, to bai kamata kai kuma aka buɗe baki aka zage shi shi ma ka ji an yi komai ba. Domin sahabban Annabi ba ma wai shi da zuri'an shi ba, yau ka tattara al'umman duniya da suke raye ka sa su a ɓangare guda, ka ɗauko sahabban Annabi ƙwaya ɗaya ka sa shi a gefe, wallahi azim sai yarin jaye su wurin imani da taƙawa da ilimi da tsoron Allah da matsayi a wurin Allah da kima a cikin addinin musulunci da guduma wanda ya bayar a cikin musuluncin. Wallahi ka tattara mu duk musulman duniya, dukkan mu wallahi karmami ne akan sahabin Annabi ƙwaya ɗaya. To sai gashi malamin nan ana mutunta shi saboda sunna ba wai wato a shige ta ba, ba wai a gade ta ba. In ana haihuwar mutum a sunna, shi a sunna aka haife shi. Amma yau sai gashi ya je ƙasan Iran ya dawo, sai aka ji ya zo yana faɗin maganganun suka ga ahli sunna, har yana iya buɗe baki ya ce sahabban Annabi, ai ahli sunna su ma a da suna zagin sahabban Annabi, a da ahli sunna suna zagin sahabban Annabi, aka waye gari kaza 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 aka daina daga baya. Su ma 'yan Shi'a da suke zagin sahabban Annabi, ai shugaban su Khomeini kaza kaza, shi ma daga baya ya hana su abin da har gobe Idan za a yi muzahara a garinmu da garinku sai mun ji an zage su. A ina suka daina? Jama'a, ko an gane ko? To wai sai ya ɗauki maganganu da raddin da manya-manyan malamai suke yi masa, sai ce wai wannan abin ba daidai ba ne. Kawai ya zo da magana kwangilan yaɗa shi an ci da sunan sunna, kawai sai a ja baki a yi shiru, sai a sa ido. Wai shine gaban nasiya. Saboda rashin kunya irin tasa bai tsaya nan ba, sai da ya ɗauko babban malami mai ƙoƙari, mai hazaƙa, wanda wannan duniyar ta yanzu wallahi azim tana alfahari da ire-irensu, ba su kuma da yawa a ƙasar nan, shine Malam Asadus Sunna. Matashin malamin da tun shekaru sama da 20 gwagwarmayan da aka san shi da ita shine kariya ga sunnar Annabi da sahabban Annabi Muhammad da iyalan gidan Annabi. Kai tsaye haka ya kama sunan shi yake cewa Malam Asadus Sunna ba malami ba ne, bai yi karatun addini ba, har da rantsuwan shi. Kaga wannan ƙarya ne. Bai yi karatun addini ba, bai da malami, shi ce koya ma kanshi karatu, shi ya naɗa kanshi malanta. Da haka duk abin da yake faɗa abu ne wanda irin wannan zancen zai iya sa Allah ya fushi da mutanen Najeriya, ya aiko musu da bala'i da musiba. Tambayar menene Malam Asadus Sunna ya faɗa? Abin da Malam Asadus Sunna ya faɗa shine duk abin da Dr. Ahmad ya ɗauko ya zo ya faɗa a madadin Ahlus Sunna da sabon Annabi da kuma ƙoƙarin baiwa ɗan shi'an nan kariya, shi kuma ya ɗauko abin a ilmance yana warware su. Ya yi naƙadin abubuwan gaba ɗaya kuma duniya suka gane. To amma shi ne yake cewa bai da karatu. Sai na ji ya bani tausayi. Yana cikin zancen, kasan idan mutum ya ce yana so zai walakanta mai daraja, Allah baya barin shi ya fara zancen har ya kulle bakin shi, Allah bai nuna wutan shi ba. Sai ya zo zai istidlali da wani hadisin Annabi Muhammad. Kai da kake cewa wani bai yi karatu ba, sai gashi hadisin Annabi, shahararren hadisi, yan Islamiyya duk sun haddace ta. Wallahi tallahi sai gashi ya kasa karanta hadisin daidai. Wai kafa bil mar'i ismun an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ɓata hadisin Annabi, ya kuma bayyana cewa shine jahili, ba Malam Asadus Sunna ba. Annabi cewa ya kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Shi yasa kar ka yadda dan kana neman na abinci ka bata wani. Dan ka je masallaci Malam Yusuf Sambo Rigachikun yana ba da kyaututtukan babbar riga, yana yi ma matasa kyautan motoci, sai ka je wurin ka je ka faɗi maganan da kai ka san ƙarya ne. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Yana ƙaryata abin da zuciyar shi tana tabbatar da abin da yake faɗin gaskiya ne. Yana cewa Malam Asadus Sunna ba malami ba ne, kuma zuciya tana cewa ƙarya ne, malami ne. Shi Malam Yusuf Sambo Rigachikun ɗin da kaje masallacin shi kana ƙaryan kan Asadus Sunna, akwai ƙadiyan da ya faru kwanan nan, ba a wuce wata 2 ko 3 ba. Malam Yusuf Sambo Rigachikun da kanshi ya ɗauki waya ya kira Malam Asadus Sunna, ya ce malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Ya ce da ana samun malamai a Najeriya ire-irenka wanda in matsala ya taso suna tinkaranta irin yadda ka tinkaru wannan matsalan, ya ce wallahi da matsalolinmu a Najeriya zuwa yanzu Allah ya mana maganinsu. Malam Yusuf Sambon yake ba da wannan taskiyan akan Malam Asadus Sunna. Sai gashi wani kuli-kuli daƙiƙi ta sono, wai shine ya zo ya ce wai Malam Asadus Sunna ba malami ba ne. Kai ka je ka saurari karatuttukan da yake yi, ko kai ba ɗalibin karatu ba ne, ka je ka saurara. Na rantse da Allah, ka san duk mutumin da bai bauta ma karatu ba, ba wai ka je ka koya ba, wanda ma bai bauta ma karatu ba, wallahi ba zai iya buɗe baki ya irin wannan karatun ba. Ko ka je makaranta ka koya, to sai ka bauta mata. Ba wai dan yana malami na ina zama gaban shi in yi karatu ba. Ita gaskiya ɗaya ne, daga ƙinta kuma sai bata. Duk wanda kaga an faɗi ƙarya akan shi, kace ƙarya ne. Wanda kuma kaga an faɗi gaskiya akan shi, kace gaskiya ne. Wallahi tallahi wannan mutumin da yake wannan maganganun banzan, wallahi ba ni ba, ni ina da ɗaliban da za su iya muƙawamantan shi, a zauna da shi a tattauna, kuma wallahi su ba shi kunya.
To ba ni ba, ba ɗaliban na ba, ana magana ma akan malaminmu ne, wanda har gobe muna zuwa gaban shi mu tankwashe kafa ya koya mana karatu, mu ji kaman ba mu taba sanin karatu ba, kamar yau muka musulunta. So garin shi yayi gyara, sai kuma ya zo da barnan da yafi barnan da ake yi ma a ƙasar. Dan duk masu maganganun da ya ce suna yin, babu wanda ya rashin kunya irin tasa, babu kuma wanda ya yi barna irin tasa. Na shirya zan yi magana a kai ta musamman, sai na ga ɗaya daga cikin ‘yan uwana, Malam Haruna Musa Abu Ruqayya, Allah ya saka mai da alkhairi, na ga ya zo ya tattauna matsalan tattaunawa ta ilimi, ya mishi arraddul ilimi, raddi na ilimi, ya nuna mai cewa to tsuntsu, wato kifi na ganinka mai jar koma. Ya nuna mai ka je ka fahimci abu kafin ka yi magana a kai. To kun ga yana cikin ƙaryan da nake muku ishara akan da yawa daga cikin ɗaliban ilimi a yau sun shiga wannan harkar. Idan suka shiga wurin wasu wanda suke tsammanin samun wani abu a wurinsu, sai kaga suna ƙarerayi don su faɗi abin da zai ba su wani daraja ko kuma wani abu na gidan duniya. To wannan haramun ne. A matsayin ka na ɗalibin ilimi, ka buɗe neman iliminka da gaskiya, ka nema iliminka da gaskiya. Idan ka tashi karantarwa, ka ɗaura al'umma akan gaskiya. Jama'a, ko mun gane? Yin hakan shine kayi aiki da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya tsare mana imanin. Na biyu, malam ya ce as-sidqu fil a'mal, yin gaskiya akan ayyuka. Mun sani cewa zance daban, aiki kuma daban. Wannan mun yi bayani na farko akan gaskiya a yayin furta zance, a yayin magana. Na biyu kuma malam ya ce gaskiya a cikin ayyukan da bawa zai yi. Duk abin da zaka yi, ka yi shi akan gaskiya. Malam ya ce wa huwa istiwa'ul